Da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirinmu na Duniyar Marubuta. Shirin Duniyar Marubuta shiri ne da ya saba kawo muku zafafan littattafanmu na Hausa masu faɗakarwa, ilmantarwa tare da nishaɗantarwa. Tare da ni Aisha Abdurrahim Muhammad. Idan masu sauraron mu basu manta ba, a cikin littafinmu na Kundin Ƙaddarata na Safiya Abdullahi Hukuma, mun kwana ne a inda Muktar ya shigo gidan amarya bayan 'yan kawo amarya sun watse. To za mu ɗora. A hankali ya yaye labulen ya yi sallama, ta amsa ba tare da ta dube shi ba. Idanu ya zuba mata, ta masa kyau sosai, tamkar yau take amaryarsa. Wani ƙaunarta ke taso mata ta wani lungu can da ke saƙon zuciyarsa, wanda wani abu da bai san ko meye ba ke ƙoƙarin fatali da abin da yake ji ɗin. Ya rasa me yake ji cikin zuciyarsa a yau ɗin. Ko da za ka ritsa shi da bindiga, ba za ya iya gaya maka ainihin me yake ji ba, farin ciki ko baƙin ciki. Ya jima cikin wannan yanayin wanda bai san sanda ya shige shi ba. Da ya yi yunƙurin wani tunani kuma sai ya shagala, tunani ya ƙwace masa. Ganin ba ta da niyyar cewa komai ya sanya shi ƙarasowa gefenta, ya zauna yana zuba ledojin hannun shi a ƙasa. Mai Sumi, yau ko arzikin sannu da zuwan ban samu ba, ya faɗa cikin maraicewa. A hankali ta ɗago kai ta kafe shi da idanu, wanda suka sanya ya ji wata fargaba ta kama shi. Ya yi kyau sosai cikin shadda bota kala, ɗinkin babbar riga, ya sha askin saisaye da gyaran fuska, wanda ya sanya shi fidda shape ɗin kyakkyawar fuskarsa. Tamkar an ɗora wa zuciyarta dutse haka ta ji, saboda tsabar kishi. Yau Muktar ɗinta zai sake zama na wata a karo na biyu. Me yasa Yaya Yohanasu ta ƙi barin su su huta? Me yasa ba za ta gane irin yadda take son Muktar ɗinta ba? Laifi ne don baka haihu ba? Shi ne kawai dalilin da yasa suke ta raba ta da farin cikinta a lokuta mabambanta? Ina ma a ce ana siyar da haihuwa, yau da ta saye ta, ko da za ta rasa zanin ɗaurawa, ko da za ta rasa lomar abincin da za ta sanya a bakinta. Don dai kawai su bar ta da Muktar su yi rayuwar farin ciki. So take ta buɗe baki ta gaya masa magana, ko za ta ji sauƙin tuƙuƙin da zuciyarta ke mata, amma sai ta kasa. Girman Muktar cikin idonta ya fi gaban haka. Miƙewa ta yi gudu-gudu sauri-sauri, idonta na saukar da ƙwalla kan kuncinta. Miƙewa ya yi ya bi ta da sauri, cike da muradin cin mata, sai dai tuni ta afka toilet ɗinta, ta rufe ƙofa tare da sakin kuka. Bakin toilet ɗin ya tsaya yana naci da magiyar ta fito, sai da suka kusa kwashe minti 20 a haka. Ba za ta iya kallon sa ya tafi ɗakin wata ba, hakan ya sanya ta cikin muryar kuka ta ce, "Ba na son ganin ka Yaya Muktar, ka tafi don Allah ka ƙyale ni. Yau ni ne Sumayya baki son gani?" Bai kammala maganar ba wayarsa da ke aljihun gaban rigarsa ya hau ruri, hannunsa ya zura, ganin mai kiran ya sanya shi ɗagawa. Diya, ina ka tsaya ne? Wai bayan na ji shigowarka. Bai iya tantance me ya ji ba, so yake ya rufe ta da masifa, amma sai ya kasa. Maimakon haka sai ya bige da cewa, ina gun yayarki zan ce ko ƙanwarki, ina lallashi. Gabanta ya faɗi, haushi ya turnuƙe ta. Kada fa a ce duk abin da ake bata labari kan Sumayya gaskiya ne, amma babu komai. Saura ƙiris ta yi maganin abun. Lallashin me kuma Diya, bayan ba wannan ne karo na farko ba da aka fara mata kishiya? Ka taho ko na zo da kaina na tafi da kai. Oke gani nan, ya faɗi da sauri tare da katse kiran. Mai da idanunsa ya yi ga ƙofar toilet ɗin, ya tabbatar ta ji duk abin da suka ce. Kamar Sumayyan ce ke gabansa ya marairaice. Shikenan Sumayya zan tafi. Ga ledar ki can cikin ɗaki. Allah ya ba mu alkhairi, ya faɗa yana juyawa. Zamewa ta yi ta zaman dirshan saman tiles ɗin banɗakin. Sabon kuka ya kubce mata, wanda ta sanya tafin hannunta ta toshe bakinta don kada su jiyo ta. Duk da cewa ita ta ce ya tafi, ba ta yi tsammanin tafiyar tasa da gaggawa haka ba. Ta jima tana kuka a ciki kafin ta lallashi kanta bayan ta yi tilawar wasiyoyin mahaifiyarta tun daga auren da aka ƙara mata na fari zuwa wannan da ya kasance na biyu. Bata bar bayin ba sai da ta yi cikakkiyar alwala.
Ta koma ɗaki ta sauya kayan bacci. Doguwar riga ce har ƙasa mai laushi da kauri, hijabi ta ɗora saman rigar, ta shimfiɗa abin sallah, ta tayar da sallah, hawaye na layi kan kumatunta. Yana shiga ta miƙe ta taro shi cikin karairaya da yauƙi, ta amshi ledar hannunsa ta ajiye, kana ta rungume shi. Yaƙe haƙora kawai yake, ko ɗaya ba ta burge shi. Alamu sun nuna babu kunya ko ƙwaya ɗaya cikin idanunta. Ko ɗaya bai ji daɗin kasancewarta cikin jikinsa ba. Amma sai ya kasa cewa da ita komai, sai ya dinga ɗauko daren farkon Sumayya da na Fa'iza da nata yana haɗawa. Tuni lissafin ya wargaje, don ta ko'ina sun sha bamban. Biye yake da ita kawai, sai ido da yake binta da shi. Ita ta haɗa musu ruwa suka yi wanka, sannan ta samo filet ta juya kazar a ciki. Kusan ita ta dinga ciyar da shi, ta kuma ci da kanta har suka kammala, ta janye shi gado don tuni ta ɗokanta. Kusan ita ta gabatar da komai a maimakon shi. Mamaki da haushi ke damun shi, gefe guda wani irin takaici, wanda idan ya yunƙura zai yi magana sai ya ji ya kasa cewa komai. Da ta dube shi kuma sai ya ji komai ya wuce, ya bar tasiri cikin ransa. Kwana ta yi zaune bayan ta gaji da yin sallolin, abin da bata taɓa zata za ta iya ba. Yaushe Muktar ya sake zame mata wani na daban haka? Ita kanta tana mamakin yadda ta koyi kishinsa har haka. Sai da ta gabatar da sallar asuba ta ji idanunta sun soma nauyi da zugi. Duk yadda ta so ta yakice baccin amma bata samu nasara ba. Haka ya zo ya sace ta cikin gaggawa ya kuma mata nauyi, wanda hakan ya sanya ta gaza sanin me ke wakana cikin gidan. Har misalin ƙarfe 10:30 na safe, wanda ta farka a firgice. Banɗakin cikin ɗakinta ta shiga, da yake bayan na korido akwai cikin ɗaki. Wanka ta yi bayan ta wanke bakinta, ta dawo cikin ɗakin. Jikinta babu ƙwari ta shirya cikin atamfa doguwar riga, wadda ta mata kyau. Duk da ba ta jin ƙwarin jikinta, amma ta yi light make-up wadda ta dace da yanayinta. Babu dauɗa ko ƙura a area ɗinta, sai ɗan kakkaɓe-kakkaɓe kawai da ta yi, sannan ta fito don sama wa kanta abin da za ta ci, ko da ruwan zafi ne. Don jinta take iska na yawo da ita tsabar babu komai a cikinta. Ledar jiya da Muktar ɗin ya bata ta ɗauka ta fice da ita. Bata kula da su ba sai da ta shigo cikin falon sosai. Muktar sanye da yadi mai taushi fari tas wanda ya yi wa aiki da zare ash. Sai wadda idanunta suka sake sauka kanta, wadda ba ta tantama ita ce Zainab ɗin. Mace ce wadda kallo ɗaya ta yi mata ta fuskanci ta girme ta ita da Fa'iza baki ɗaya. Aƙalla ta yi shekaru 28, wanda hakan ke nuna ta girmi Sumayyan da shekara 10, tunda sai yanzu ta je cikin shekararta ta 19. Baƙa ce Zainab ɗin amma ba baƙi can ba. Tana da cika wadda za a iya kiranta ƙiba kai tsaye, duk da ba wata mai yawa ba ce. Ba ta daga cikin sahun kyawawa ko kaɗan, amma zai yi wuya kai tsaye ka kira ta da mummuna. Saboda yanayin iya gogayya da iya salo. Sai dai ta ko'ina Sumayyan ta mata fintinkau. Abu ɗaya za ta iya nuna mata ƙwalaƙwalan idanu da suke zagayayyu suka fi na Sumayya girma. Sakamakon nata lumshashu ne ba kowane lokaci kake iya gane girmansu ba. Sanye take da material mai santsi wanda aka yi wa ɗinkin riga da siket. Breakfast suke yi wanda ya ƙunshi tea da soyayyen ƙwai da bread. Sai kaji wanda ba tantama na jiya ne aka sake gasa su. Shi ya soma ganinta lokacin da Zainab ke ƙoƙarin bashi naman a baki. Sai ya goce, wanda hakan ya janyo hankalin Zainab ɗin ta ankara da fitowar Sumayyan. Murmushi ya sakar mata yayin da ita ma ta yi ƙoƙarin maida masa martani. Kin tashi kenan, na leƙa na tarar kina bacci. I, ban jima ai da tashi ba, ta faɗa tana takowa gabansu. Kin yi kyau sosai Sumayyata, ya faɗa yana sake dubanta, wanda kalmar ba ƙaramin dukan ƙirjin Zainab ta yi ba. Lokaci ɗaya ranta ya yi baƙi, Sumayyan ta yaga mata ta ko'ina. Kyau da ƙuruciya akwai alamun nutsuwa tattare da ita sosai. Hakan ta kwana da sanin lamba ɗaya ce ita cikin zuciyar Muktar ɗin.
Don ko darensu na jiya ya ba ta amsa. Duk yadda ta so rikita shi, bai manta Sumayya ba, ita kaɗai yake kira. Na gode ango mijin amarya. Da fatan kun tashi lafiya. Ta faɗa wajen kaiwa matuƙa gurin ɓoye kishi da damuwarta. Sai ta dubi Zainab, amarya ina kwana, ya kwanan baƙunta? Lafiya, ya kike? Ta faɗa tana yatsuna tare da ƙoƙarin baiwa Muktar tea. Ƙalau. Ita ma Sumayyan ta faɗa cikin yanayin da ta amsa mata, tare da motsa kafaɗa kana ta nufi kicin don kaucewa ci gaba da kallon abin da ke faruwa. Alamu sun nuna iyaka na cikinsu ne abincin. Bata san waye ya yi ba, amarya ko mijin amaryar. Ko ma waye, dama ba ta da buƙata. Sai ta ɗora tea kan gas da a yanzu shi Muktar ɗin ya siya mata take amfani da shi. Ta buɗe kazar ta sake mata sabon haɗi na spices. Ta duba ɗan madaidaicin oven ɗinta, ta soma kici-kicin haɗawa tare da duba hanyoyin da ake haɗawar. Cikin haka Muktar ɗin ya shiga kicin ɗin ɗauke da kwanukan da suka ci abincin. Zainab ɗin na biye da shi. Bata bi ta kan Sumayya ba, ta nufi side ɗinta ta dire kayan. Muktar ya duba Sumayyan, me za a girka mana ne na ga ana haɗa oven? Ai baka da buƙatar abinci na malam, ta faɗa cikin gatse. Murmushi ya yana kallonta. Lallai Sumayyan ta fara zama babbar mace, tunda har ta fara bambance tsakanin aya da tsakuwa. Kafin ya furta komai, muryar Zainab ta ratsa kunnuwansu, tana ƙwala masa kira cikin wani irin salo. Tamkar an soke ta a ƙirji, amma sai ta basar. Ya juya yana cewa da ita ina zuwa. Ban da buƙatar dawowarka ma, ta faɗa kishi na cinta tana ƙoƙarin danne shi. Har ta kammala babu shi babu alamarsa. Ta juye ta koma ɗaki ta ci abincinta, zuciyarta na raunana. Saboda wannan ne karo na farko da ta taɓa ganin sauyi daga gare shi har irin haka. Cikin kwanakin wani amarci ta dinga gani cikin gidan wanda bata tsammata ba. Baki ɗaya kamar ɗaukar Muktar ɗin aka yi aka sauya mata shi. Hutu ya ɗauka na fita kasuwa har na kwanaki 7. Koyaushe suna ɗaki, idan ga fitowarsa sallah ce za ya yi. Sai ta wuni sir bata sanya shi cikin idanunta ba. Abin na taɓa ranta, sai dai ba ta yarda ta fiye zurfafa lamarin cikin ranta. Yanda Anty Dije ta gaya mata, dole za ta iya ganin wasu sauye-sauye duk da son da yake mata. Amarya ko ta buzuzu ce sai an mata rawar ƙafa. To bare baya ga wannan babu wani sauyi da ta gani cikin mu'amalar su shi da ita. Kwanaki 3 take zaton za ya yi wa Zainab ɗin tunda bazawara ce, sai gashi ya shiga cikin kwanaki na 4, 5, 6 har zuwa 7. Ranar kwana na 7 ɗin a ranar za ya soma fita kasuwa. Tana kwance ɗakinta bayan 11 na safe ta ji sallamarsa. Sai ta miƙe ta zauna tana amsa masa. Fuskarta babu yabo babu fallasa. Gefenta ya samu ya zauna yana faɗin, ranki ya daɗe kin yi wuyar gani. Ido ta ɗaga ta dube shi. Lallai ne wai ita za a yi wa halin maza. Magana yake gaya mata a fakaice ko ko yaya. Duk da hakan sai ta dake ta kuma basar ta kauda zancen ta hanyar faɗin ina kwana. Lafiya Sumita, kin ga na ƙara wa Zainab kwanaki ko? Kin ga baƙuwa ce, ta ce kuma tana tsoron zama ita ɗaya. Wani haushi ya taso ya turnuƙe ta, budurwa ce Zainab ɗin ko yau ta fara zaman gidan aure, ko ko tsabagen rainin wayo ne. Waɗannan kalaman take son gaya wa Muktar ɗin, amma girmansa da take gani ya sa ta gaza furta su. Ta haɗiye kayanta sai ta ɓige da cewa ko? Allah sarki. Daga yanayin da ta yi maganar kawai ya tabbatar masa cewa ta inda zancensa ya shige ta nan ya fice. Kafin su sake cewa wani abu, Zainab ɗin ta ɗaga labulen ɗakin ta danno tana faɗin, Diya, fito mana na raka ka, ina ta jira fa. Ai ga ni nan, ya faɗa yana fiddo kuɗin cefane daga aljihunsa. Wani banzan kallo da Sumayyan bata san ta iya shi ba, sai yau ta jefa wa Zainab, sannan ta miƙe za ta fice ta bar musu ɗakin. Muktar ya ce, ina kuma za ki Sumayya? Ba mu gama magana ba. Baka shirya yin maganar da ni ba ne. Ta faɗa tana shigewa toilet abinta, ta soma ɗora alwalar sallar walha da dama ita take shiri ta tashi ta yi.
To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai Allah ya kai mu wani satin za mu ɗora. A madadin ni Aisha Abdurrahim Muhammad da na gabatar muku na kuma tace shirin ya zo gare ku, tare da taimakon Lami Sumayya Murtala, Fa'ida TV.